Innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullahu wa lahum adhabun alim. Samuta innama yaftari al-kadhiba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Asabar, wanda rana ce ta 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ta daidai da ranar 7 ko na 7 ga watan 3, miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Masjidul Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, a jiya mun tsaya tafsirin aya ta 104 ne a wannan sura mai albarka, Suratun Nahali, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullahu wa lahum azabun alim. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 105 daidai. Mai Allah ya ce? Bismillah aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
Na'am.
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innama yaftaril kadhiba, kadai wanda suke kirkiran ƙarya, alladhina la yu'minuna bi ayati llah, su ne wanda ba su imani da ayoyin Allah ba, su suke kirkiran ƙarya. Amma wanda ya imani da Allah ba zai yi ƙarya ba. Kaga Allah ya ne musu raddi game da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam innama anta muftar, ai kai mai kirkiran ƙarya ne. To sai Allah yake nuna musu ai wanda ya yi imani da Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya kirkiran ƙarya. Innama yaftari kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah, kadai wanda suke kirkiran ƙarya su ne wanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, wanda suke ƙaryata Allah subhanahu wata'ala. Wa ulaika humul kadhibun, waɗannan kuma su ne masu ƙarya na haƙiƙa, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, wato suna ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka wannan ma ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafircewa ni'imar Allah ne. Allah ya yi muku ni'ima, ya turo muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kafirce masa, to wannan ba ƙaramin kafircewa ni'imar Allah ba ne. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce me yake cewa? Man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafirce wa Allah bayan ya yi imani, illa man ukriha, sai dai wanda aka tilastawa cewa sai ya kafirta, aka ɗauki makamai, idan bai zagi Allah ko manzon Allah ba za a iya kashe shi. To sai ya faɗi kalmar Ko aka sa shi ya aikata aikin kafirci ta ɓangaren dole, amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa kuma tana cike da imani, to wannan in yayi wannan kalmar kafircin ba a kama shi da wannan laifin. Ana fahimta ko? Sai dai wanda ya kafirta, walakin man sharaha bil kufri, shine wanda ya bayyanar da kalmar kafircin sadaran, kuma da zuciyarsa tana da farin ciki da ganin damarsa, kuma zuciyarsa da walwala, ya faɗi wannan kalma da niyyar ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine kafircin sai tabbata kafirci ne. Da haka fa alaihim ghadabun min Allah, irin wannan suna da fushi daga gurin Ubangiji, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Wannan aya tana nuna mana ashe yanzu idan mutum ya kalma ta kafirci, baka tabbatar masa da kafircin sai an yi an tambaya, kuma sai an tabbatar da ɗayan abubuwa guda uku. Ana fahimta ko? Mutum ne ya musulunta, to bayan ya musulunta kuma sai ya wani aiki ko ya wani ko ya faɗi wata magana wanda a cikin wannan maganar kafirci ne da kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Shin za a iya masa hukunci da wannan kafircin ko kuwa sai an tambaye shi? Malamai suka ce sai an yi ɗayan abu uku. Na farko, za a tambaye shi ya san ma'anar kalmar da ya faɗa. Idan har ya san ma'anar kalmar da ya faɗa, kuma da gangan ya faɗa, da saninsa ko da jahilci, idan ya ce yana sane da saninsa ya faɗa, to wannan sai mu masa hukunci da me? Za mu masa hukunci da ya kafirta. Amma idan ya ce tilasta masa akai, aka sa sai da ya faɗi wannan magana, to wannan ba a cewa ya kafirta. Na biyu, ya ce kuma bai san ma ma'anar abin da ya faɗa ba. Na uku, ya zamanto cewar ya faɗa ɗin amma jahiltar abin ya yi. Ana gane ya aiko? To malamai suka ce duk wannan ba a ɗora masa hukunci. Saboda me? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tseratar da al'ummata daga abubuwa guda nawa? Guda uku. Na ɗaya, annisiyan, mantuwa. Idan al'umma suka aikata abu da mantuwa, ba a kama su da laifi. Na biyu, mutum a tilasta shi ya faɗi magana ko ya aikata wani abu, to shi ma wannan ba a ɗora masa hukunci. Na huɗu, wanda i da jahilci. Shi sa malamai suka ce akwai waɗanda suka faɗi kalmomi wanda zai iya kai su zuwa ga kafirci, amma saboda ko su da baka ta sa mutum ya faɗa, shi ne abin da na manta, mutum ya siɓil da baka sai ya faɗa ya ce kuma ba haka yake nufi ba. Na fata an gane. Shi ma ba a ɗora masa wannan hukunci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin mutumin da annabi ya buga misali da shi, ya shiga dokar daji, dabbarsa ta ƙwace ta ɓace mushi da abin shansa da abincinsa a kai. Sai daga baya sai ya ga wannan dabbar ta ɓulla. Bayan ya ɗeba tsammani daga gare ta, da ya kama linzamin dabbar sai ce, "Allah, na gode maka, kai ne bawana, ni ne ubangijinka." To kaga a nan gurin idan da da gangan ya faɗa, to kaga ya zama me? Ya zama kafiri. Amma sai aka buga misali da shi, sai manzo Allah ya ce aqta'a min shiddatil farhi, yayi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Ina fata ana ganewa. Kaga subul da baka ba ta sa a ce mutum ya kafirta. To abu na biyu, wanda bai sani ba, kamar matar da aka ce mata ta ce da manzon Allah, "A'udhu billahi minka," kuma ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kalmar, sai ce, "Kin nemi tsari da wanda Allah ya tsare shi, in taliki ila likita yake, tafi gidan iyayenki." So a nan gurin annabi ya haƙura da aurenta. To wasu malaman suka ce ta yi ridda, ta fita daga musulunci. Waɗansu suka ce a'a, tunda bata sani ba, an gaya mata wannan kalma ne ta faɗa, kuma kawai sai ta faɗa, tunda bata sani ba, suka ce bata kafirta ba. Ina fata an gane. Amma dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya haƙura da aurenta, ta yi wa kanta asara, kuma bata samu wanda zai sake aurenta ba, tunda in annabi ya aura an ce wala tankihu azwajuhu min ba'dihi abadan, har abada kar ku auri matan manzon Allah da ya sake su.
To kaga tunda Annabi ya riga ya aura kuma ya saki, to kaga ba ita ba me samun wanda zai aure ta. Su saboda haka a kamar irin waɗannan kalmomin. Sai kuma wannan ma kalmar yanzu kaga tilasta shi aka. Malamai sun faɗi wane ne aka tilasta shi. Wannan suka ce akwai Ammaru bin Yasir da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya da Suhaibun Rumi da Bilal. Waɗannan su ne kafirai suka dinga azabtar da su, su ne musu azaba. Hatta mahaifiyarsa, mahaifiyar shi Ammaru bin Yasir, sai aka ɗauki ƙafafunta guda biyu aka ɗaura ɗaya a ƙafar raƙumi nan, nan ma ɗaya a ƙafar raƙumi ɗaya daban, su ja, kuma aka ɗauki wani makami aka caccaka mata a gabanta. Suka dinga mata wulaƙanci har suka kashe ta. Mahaifinsa aka kashe shi. Su ne farkon mutane biyu da suka fara yin shahada don ɗaukaka addinin Allah. Ina fata an gane. Mahaifan Ammar ibn Yasir aka kashe mahaifinsa Yasir, aka kashe shi karan kansa a mahaifiyarsa Sumayya. To sannan Suhaibun Rumi shi ma aka dinga azabtar da shi da shi da Bilal. To shi Ammaru ɗan Yasir da aka zo aka yi ji azaba ta yi azaba, ya suka ce da shi sai ya faɗi kalma mummuna ga manzon Allah sannan za su ƙyale shi. To sai ya faɗi kalmar don ya tsira da rayuwar shi. Da ya faɗa sai hankalinsa ya tashi. Da hankalinsa ya tashi, kafin ya je garin Madina ya ƙarasa wurin manzon Allah, Allah ya saukar da wannan aya. Aka ce kuma a nan a Maka ne, kafin ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya. Shine Allah maɗaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tinkarowa, yana zuwa gabansa, sai manzon Allah ya ce tafiyarka ta yi albarka, tafiyarka ta yi albarka. Manzon Allah yana gaya masa wannan kalma, duk da waɗansu sun ce akan Suhaibu ne manzon Allah ya faɗa, amma shi abin da ya gaya wa Ammar sai ce ya ala Yasir mau'idukumul janna, ya kai iyalan gidan Yasir, ku yi haƙuri, alƙawarinmu da ku aljanna, za ku samu aljanna, Allah zai ba ku aljanna. Da haka manzo Allah sai ya haƙurtar da shi, sai ya ce ai wannan abin da ka faɗa Allah ya tabbatar da cewar zuciyarka tana cike da imani, da haka ba ka da laifi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Idan suka sake ce maka ka faɗa, ka ƙara faɗa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewar wannan tilasta shi da aka yi, hukuncin bai hau kan shi ba. Da haka duk mutumin da aka tilasta shi sai ya ci mutuncin addini, ko sai ya yi izgili ga addini, ko sai aka ce sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar tilastawa, in ya zaga inda gangan ne kawai ya kafirta, amma in tilastawa ne to bai kafirta ba. Haka in mutum ya gaya manzon Allah mummunan magana amma bai sani ba, to wannan baya zama ya kafirta. Ina fata ana ganewa. Haka mutumin da i kalmar kafirci in ya ce bai sani ba, to ba a ɗora mushi. To sai malamai suka ce wannan ayar abin da take nuna mana kenan, tana nuna mana duk mutumin da i abu ba da san ran shi ba, ba da daɗin rai ba, ba a tabbatar masa. Sai suka ce yanzu kamar misali mutum ne matarsa ta ɗauki wuƙa ta ce wallahi ko ka saken ko kuma wallahi sai na kashe ka a daren nan. Sai ce to na sake ki. Ta saku? Ba ta saku ba, ko ya ce ya sake ta, domin saki na dole baya tabbata. Haka ko waɗansu su zo su ɗaure shi su samar bindiga sai ka saki matarka domin so muke sai mun aure ta, ka sake ta, in ba haka ba za a harbe ka. Sai ce na sake ta. Saki nawa? Yace saki uku. Ƙara? Yace 1000. Ko ɗaya ma bai faru ba. Ina fata an gane, ba wanda i faru a tare da shi. Don haka sai in mutum da daɗin ran shi, ana fahimta aiko. To haka suka ce to yanzu mutum sai ya ce da matarsa idan kika aikata abu kaza kin saku. Kuna fahimta ko? Sai malamai suka ce to a nan iya maganarsa kaɗai ta isa, ko sai an tambaye shi ya yi bayani an tabbatar da me zuciyarsa ta ƙudurci. Da Allah kuna ganiya? Idan yana santa, sai suka ce yanzu idan zuciyarsa tana cike da ƙaunarta, amma sai ya faɗa don ya mata barazana, domin ya san in ya ce in kika yi abu kaza a bakin aurenki za ta ji tsoro ba za ta yi ba. Ana fahimta ko? Sai ya faɗa mata hakan, sai kuma da ta zo sai da ya fita ko sai ta tashi ta fita ta je ta yi wannan abin da ya ce kanta in ta yi a bakin aurenta. Suka ce to ya auren ya mutu ko bai mutu ba? Malamai suka ce aurensa bai mutu ba, Saboda sai an tambaye shi, idan zuciyarsa da gaske ike yi shi, in ta aikata din ya sake ta, to ta saku. Amma in ya ce ya yi da barazana ne don ta ji tsoron kar ta aikata saboda za ta ga girman sakin ta fasa, sai ta yi. Kuna fahimta aiko? Suka ce to wannan ba ta saku ba. To haka kamar misali, mutum ne ya zo ya ce da matarsa ya sake ta, amma da jahilci, bai san wannan kalmar za ta raba su ba, ko kuma wata kalma da i faɗa wanda za ta iya raba su, amma bai san ta ba, suka ce aurensa bai mutu ba. Sai an masa bayani, ya gamsu da bayanin wannan kalmar saki ce, sai ya ce to shikenan, tunda saki ce to na tabbatar da saki. Amma in ya ce au dama wannan kalmar ma tana nufin saki, to ai ni ba haka nake nufi ba, to wannan auren shi ina nan. Da Allah ana ganewa? Domin ayan nan ta nuna mana sai wanda zuciyarsa take da gamsuwa da abin. Amma in zuciyarka bata gamsu da abin ba, to wannan abin bai tabbata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka Allah ya ce man kafara billahi, wanda ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan yayi imani, illa man ukriha, sai dai wanda aka tilastawa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana cike da imani. To wannan in an tilasta mutum zuciyarsa tana cike da imani, wannan babu komai. Walakin man sharaha bil kufri sadaran, sai dai wanda ya bayyana kafircin kuma tun daga zuciyarsa haka yake nufi, to fa alaihim ghadabun min Allah, wannan suna da fushi daga gurin Ubangiji, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. To a ƙarƙashin wannan ayar sai malamai suka ce to yanzu wannan magana ce, kuna fahimta? To da aiki fa, idan aiki ne aka ce yi, sai mutum ya aikata, to shi ma nan yana iya kafirta? Sai suka ce eh, zai iya kafirta, domin aiki al'amari ne mai girma, magana kuwa za ka iya aikatawa, ai za ka iya faɗa, amma aiki ya saba da magana. Kuna fahimta aiko? Sai suka ce saboda me kuka ce ya kafirta? Suka ce ga manzon Allah ya yi bayani, waɗansu mutane guda biyu sun shiga aljanna, ɗaya ya shiga aljanna saboda ƙuda, ɗaya ya shiga wuta saboda ƙuda. Sai annabi aka ce yaya aka yi haka? Sai ya ce ɗayan ya zo ne zai huce ta waɗansu mutane suna bautar gunki. Duk wanda ya zo huce ya ce sai ya yi kusanci, ya yi bauta ga wannan gunkin, ko ya mar yanka, ko ya masa sujada, ko i wani abu. To da ya zo sai suka ce da shi ƙarrib. Sai ce ai ba ni da abin da zan yi wannan kusanci. Sai suka ce ƙarrib walau bi zubabin, ka yi kusancin koda da ƙuda ne. Ana ganewa ko? To sai ya ji tsoron kansu kashe shi, kawai sai ya ɗauko ƙudan sai ya kashe, sai ya wuce. Sai manzo Allah ya ce wannan mutumin ya shiga wuta saboda wannan yanka ƙuda da idan wannan gunkin. Shi kuma ɗayan da aka zo sai aka ce masa ƙarrib, ka yi kusanci. Sai ce ba ni da abin da zan kusanci. Suka ce walau bi zubabin, koda da ƙuda ne. Sai ce ba zan yi kusanci ga wani Allah ba, koda da ƙudan ne ba zan yi ba. Sai suka dinga dukan wuyansa suka kashe shi, sai ya mutu. Sai manzo Allah ya ce wannan da ya ƙi ɗin nan har aka dake shi ya mutu, shi ɗan aljanna ne, wancan kuma da yana wuta. Da bambanci da wannan ko ba bambanci? Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ai kila wancan zuciyarsa ba ta abin nan ba. To su kuwa waɗanda suka ce a'a babu, suka ce wannan ayar ai ba mai rushe ta. Na fata an gane, ko aikatawa yayi, in dai za a tambaya sai a tambayi zuciyar shi. Domin ai ga wani sahabi ya ɗauki makami ya kashe wani, da ya kashe shi sai aka ce manzo Allah ya ce me yasa ka kashe shi? Ya ce ya Rasulullah, an ce ya annabi ya ce an ce ya musulunta amma ka kashe shi. Ya ce eh ya Rasulullah, abin da yasa na kashe shi ya faɗa ne ba dan Allah ba, dan ya ga makami ne za a kashe shi kalmar musulunci. Sai manzo Allah ya ce me yasa baka buɗe kirjinsa ba? Ka buɗe kirjinsa ka gani cewa dan tsoron makami yayi? Ana fahimta aiko? To kaga a nan sai malamai suka ce annabi sai ya ce ya bincika, a bincika zuciya. Suka ce to da haka in dai mutum yayi har ya faɗa da bakinsa cewar a zuciyarsa kawai yayi ne dan an tilasta shi, suka ce babu komai. Da Allah ana fahimta da kyau. Sai suka ce kuma wancan hadithin ma da kuka kawo kuka ce ya tabbata kafirin, suka ce ai hadisin yana da rauni a sanadin shi, kuma haka ne, hadisin yana da rauni a sanadinsa. To da haka ashe kenan ba ya tabbata cewar idan mutum ya aikata kawai kai tsaye a tabbatar masa da kafirci ba, sai an binciki me aikin da ya aikata. Kuna fahimta? Yana da masaniya? Eh, ya sani.
Kuma zuciyarsa tana nutse yayi ko takura shi akai. Ana fahimta aiko? So dole sai an tabbatar da wannan sannan ake ba mutum hukunci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce:
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya. Allah ya ce saboda su kafirai sun so rayuwar duniya, shi yasa suke faɗin kafirci ƙarara da bakinsu, saboda rayuwar duniya suke so. An gane aiko? Sun so rayuwar duniya ne alal akira, akan lahira. Da haka kaga kenan su da suka faɗa sun faɗa da gangan ne su kafirai. Shi yasa sai Allah yake cewa wa anna Allah la yahdi alqaumal kafirin. Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai ne, wanda Allah bai nufin shiryar da su ba. Shiryarwar da ake nufi shiryarwa ta taufiki, amma hidayatul bayan ana iya wa kafirai bayani, sannan kuma wanda Allah ya so ya ga dama sai ya karɓi addinin musulunci, wanda Allah bai ga dama ba sai Allah ya tabbatar da shi akan kafirci, ba zai shiryar da shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan aya ta ƙara nuna mana kenan sai in mutum ya yi da gangan. To sai suka ce to a ƙarƙashin wannan ya nuna kenan kai musulmi kana da ɗayan zaɓi biyu, kana da ɗayan zaɓi biyu. Idan misali za a cutar da kai, aka ce ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah, sai ka ji kai abin fa yayi girma a zuciyarka, ba za ka iya ba, ƙwara a kashe ka ka mutu, to ka yadda a kashe kanka mutu, ka yi shahada. Ina fata an gane, ba za a ce ka yi ganganci ba. Saboda ɗaya daga cikin waɗannan wanda aka takura wa, kaga Bilal, shi ai an yi an yi da shi ya faɗi kalmar, ya ce ba zai faɗa ba. Aka buga har aka ɗauki dutse mai nauyi aka ɗora mar akan ƙirjinsa, amma sai cewa yake ahad ahad, ma'ana Allah ɗaya, Allah ɗaya. Ya ƙi yadda. Sun yi sun yi wannan su ƙyale shi, ya ce ba zai bari ba. Har ya sha wahalar da suna ganin ma ya mutu, suka yi ta masa, ya ce kuma ba zai canza ba, yana nan akan wannan tafarkin. To shi kuma Ammar gashi ya yi don ya kuɓuta, zuciyarsa tana cike da imani. Shi yasa za ka samu a malaman musulunci suka kasu kashi biyu akan tauriya. Kuna fahimta aiko? Tauriya shine mutum misali an zo za a cutar da shi, to in ya ga dama sai ya tauriya don ya kuɓuta. A lokacin da aka samu zamanin da shugabanni suke goya wa 'yan bidi'a baya, an cutar da malaman addinin musulunci na sunna, kamar irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, irin su Imamu Shafi'i. Ana fahimta aiko? Su suna kan tafarkin sunnar Annabi Muhammad. To don haka sai 'yan bidi'a suka zo sai suka goyi bayan Kawarij. Dole sai dai ka ce ƙur'ani halittar Allah ne. In ka ce ƙur'ani siffar Allah ne, to dukan tsiya za ka ci a gurin hukuma. Haka aka dinga yi. Kaga wannan bidi'a suka zo da ita, ƙur'ani siffar Allah ne domin maganar Allah ne. Ana fahimta ko? To waɗansu da yawa idan aka zo za a hore su, za a yi musu duka, daga cikin malaman kamar Imamu Shafi'i, da aka tambaye shi sai ce Alƙur'an, Zabura, At-Taurat, Al-Injil, sai ce haula il arba'a makhluqatillah. Ana gane ko? Yanzu misali a nan gurin kai a gurin ka idan yayi haka ya daga hannu ya ce At-Taura, Zabura, Linjila, Al-Qur'an, sai ce haula'i makhluqatillah, me yake nufi? Kaga a gurin su suna nufin ya ce musu da Taura da Linjila da Alqur'ani duka me halittar Allah ne, amma yana nufin waɗannan 'yan yatsun to dukkaninsu halittar Allah ne. Kaga ya yi tauriya. To da ya tauriya sai su ƙyale shi sai ya huce. Wani da aka zo kansa sai ce haza alquran, haza khalqullah, alqur'ani wannan halittar Allah ne. Shi ma sai aka ƙyale shi sai ya wuce. Imamu Ahmad da aka zo aka dinga azabtar da shi, sai Imamu Ahmad ya ce shi ba zai faɗa ba, ya ce sai dai a kashe shi. Aka ce ka yi tauriya don a ƙyale ka ka wuce, ya ce a'a, idan na faɗa a baki to su ɗalibai na sun san abin da yake zuciyata. Kuna fahimta? In na bayyana su ma ɗalibai na za su tafi akan haka, saboda haka sai dai a kashe ni a wannan. Haka aka dinga dukansa, aka dinga wahaltar da shi. Ina fata ana ganewa. To ya ƴan uwa, wannan malamai suka ce to a nan kana da zaɓi biyu idan an zo za a kashe mutum, ko dai yadda ya mutu ya yi shahada, ko kuma ya yi wancan ɗin zuciyarsa tana cike da mai imani, Yana tsinewa kafiran a zuciyarsa, ya faɗa ba dan ransa yana so ba, dan ya kuɓuta ya tsira da rayuwarsa. Kowanne alkhairi ne a ciki ko ba alkhairi? Na kowanne alkhairi ne, amma wanne ya fi alkhairi? Mutum ya mutu ya shahadar ko ya tsaya ya doguwar rayuwa bai sani ba ko zai sake aikata wani aikin alkhairin? Na Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. To da haka wannan Allah yana nuna mana duk wanda ya yi da san duniya to shine wanda ya zama kafiri na hakika. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mi.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم.
Na'am.
وأولئك هم الغافلون.
Allah ya ce ula'ika allazina taba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne wanda Allah ya rufe zukatansu, wa sam'ihim kuma Allah ya rufe jinsu, wa absarihim kuma Allah ya kulle idanunsu. Ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne rafkanannu wanda suka rafkana daga sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya rufe mai kenan zuciyar tasu, saboda idan aka yi maka wa'azi a karan farko baka ji ba, to Allah subhanahu wata'ala zai sha makance tsakanin zuciyarka da karɓan gaskiya. An gane ko? Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi idza da'akum.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Ba abin da yake raya zukatan bayi sai wa'azi, ba abin da yake raya zukatan mutane sai Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kasance masu wahayi ne daga Allah. Ina fata an gane, su suke raya zuciya. Idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya zukatanku, to shikenan ku amsa. Amma ku sani, wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. In aka yi maka wa'azi karan farko, aka karantar da kai kaki, to daga baya kana son kai imanin, imanin ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki kaga yana tsoratar da mu akan wannan, da an kira ka zuwa ga wa'azi karan farko to ka amsa. Don haka Yahudawa da aka kira su suka karkace, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
To kaga Allah ya ce falamma zagu, yayin da suka karkace suka kauce wa tafarkin Allah, to shi ma Allah maɗaukakin sarki sai karkatar da zuciyarsu. Zuciyar sai ta karkace, ta ƙi karɓan gaskiyar, ba yanda za a yi ta karɓi gaskiya. To da haka duk lokacin da aka yi maka wa'azi na gaskiya, to ka karɓa ka yi aiki da abin da wannan wa'azin ya zo da shi don ka samu nasara a gurin Ubangiji. Sai Allah ya ce mai.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Irin waɗanda aka rufe zukatan nasu, aka rufe jinsu, aka rufe ganinsu, Allah ya ce kuma su ne rafkananu. Sai ya ce la jarama, tabbas waɗannan mutanen, haƙƙan kenan, kuna fahimta aiko, tabbas gaskiya ne, babu kokonto, annahum fil akhirah, lalle su a lahira, humul kasirun, su ne masu asara. Dan wanda yi addinin da ba addinin musulunci ba shine mai asara. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda yayi addinin da ba na musulunci ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa mushi ba. Duk in kai addini ba dai musulunci ba, to Allah ya ce Allah ba zai amsa maka ba. Sannan sai ya ce wa huwa fil akhirati minal khasirin, kuma a ranar gobe alkiyama yana cikin masu asara. Allah maɗaukakin sarki ka sa kar mu shiga cikin masu asara.
Mu tashi ranar gobe alkiyama duk abin da muka yi ya zama aikin banza. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce:
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
To waɗannan mutanen da za mu yi magana sunfi ne daban su kuma da Allah zai magana su, wanda waɗansu mutane ne kanu mustad'afina fil Makka, da sun kasance suna da rauni a cikin garin Makka, suna da rauni, an gane ko, muhanina, abun wulakantarwa, fi qaumihim, cikin jama'arsu suna wulakantar da su, an gane ko. Duk a lokacin sai suka dinga zuwa musu da fitintunu daban-daban, aka dinga azabtar da su, ana cutar da su, ana ganewa ko. Sannan kuma daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su damar kuɓuta ta hanyar yin hijira. Sai suka samu dama suka kuɓuta, sai suka bar garuruwansu da iyalansu da dukiyarsu don neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma suna neman gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala akan abin da suka yi a baya na kafirci, Allah ya yafe musu. Sai suka tsara wa kansu, suka bi ta hanyar muminai, muminai na ƙwarai, suka yi jihadi tare da kafirai, suka yi haƙuri. Shine Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu labari ya ce: thumma inna rabbaka, sannan lalle Ubangijinka, lillazina hajaru, ga waɗannan da suka yi hijiran nan, min ba'di ma futinu, bayan da an fitine su a garin Makka, an cutar da su, thumma jahadu, sannan suka yi jihadi, wa sabaru, suka yi ƙara yin haƙuri. Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, min ba'di hala gafurur rahim. Bayan wannan hijirar, bayan haƙurin da suka yi, bayan jihadin da suka yi, duka gaba ɗaya Allah ya gafarta musu duk abin da suka yi a baya. To kun ga abin da suke sa a samu gafarar Allah, hijira tana ciki. Wannan yana nuna mana falalar hijira. Sannan wannan yana nuna mana falalar jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Sannan wannan aya tana nuna mana falalar haƙuri, don mutumin da ya yi haƙuri akan yin ɗa'a ga Allah, ya yi haƙuri akan barin dukiyarsa, ya tashi ya ƙaurace wa garinsu, ya ƙaurace wa gidansu don ya tsira da addininsa, to wannan mutumin Allah zai gafarta masa abin da yi a cikin rayuwarsa. To da haka wannan ɗabi'a guda uku ɗabi'u ne masu kyawu, Allah Subhanahu wata'ala yake ba mu labari a kansu a cikin wannan aya. Sai Allah ya ce mi?
يوم تأتي كل نفس
Na'am, haka.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها.
Na'am.
وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce a wace rana ne Allah zai ba su wannan ɗin gafarar da rahamar da ya faɗa? Sai ce yau mata'ati kullu nafsin, ranar da za ta zo wa kowace rai, to jadilu an nafsiha, za ta tashi ta kare kanta. Kowanne ɗan adam shi zai tashi ya zama lauyan kansa. Shi sa ma a wani guri Allah yake cewa idan kuna kare mutum a nan duniya, ya yi saɓo ko ya yi zalunci, kuna kare shi a nan duniya, to fa man yujadilullaha anhu yawmal qiyamah, waye zai zo i zama wakili ya ja da Ubangiji ya kare shi a gaban Allah ranar gobe alkiyama? Sai ko faɗa, in aka zo aka ce ga wane yayi zalunci a duniya, to yau ka je ka bashi kariya a duniya, ka zama masa lauya, ka zama mai karkatar da ƙaryar ta zo ta zama gaskiya, ka zama kana yin wannan, to ranar gobe alkiyama waye zai kare shi? Gashi a gaban Allah. Domin rana ce kowane ɗan adam zai zo ma'a sa'iqu wa shahid. Ina fata an gane, ga wanda i turo, ga wanda i koro shi, ya koro shi, ya sawo shi a gaba, aka kawo shi gaban Allah, wa shahid, kuma da shaida. Ina fata an gane ko. Haka zai tashi ya tsaya a gaban Ubangiji Subhanahu wata'ala, ya faɗi magana, ya ta magana, yana so i kare kansa. Allah zai ce la taktasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Allah ya kiyaye. Wani zai zo in ya ga an tare shi sai ce wallahi rabbana ma ataghaituhu walakin, zai ce mene? Zai ce ai shedani na ne ya batar da ni. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala isa shedanin nasa yi magana, sai shedanin ya ce rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id.
Ya Ubangiji, ban batar da shi ba, dama yana cikin bata ne mabayyani. Suna cikin wannan magana sai Allah ya ce la taktasimu ladayya, kar ku zo ku yi min jayayya nan a gabana, wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Allah ya kiyaye. Saboda haka kowace rai za ta tashi ta kare kanta ranar gobe alkiyama. Ka sani idan kai aka ba wa shugabanci to kai Allah zai tambaya. Allah zai tambaye ka ranar gobe alkiyama akan al'umma. Me kai akan su, me za ka yi, me kai kaza, me kai kaza, kai za a tambaya. In ka ce wane ne ɗora ka, a ce to kira wane. To in aka kira wane ya ce babu ruwan shi, ina ruwan Allah? Allah azabtar da kai zai, kai za ka kare kanka. Ba yanda za ka yi, duk abin da ka samu kai za a tambaya. Ba za a tambayi babanka ba, ba za a tambayi ɗan uwanka ba, ba za a tambayi mai gidanka ba, ba za a tambayi kowa ba, kai za a tambaya. Kowace rai za ta tashi ta kare kanta a gaban Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Bayan ta kare kanta, wa tuwaffa kullu nafsin, za a ba wa kowace rai ma amilat, abin da ta aikata, min kairin aw sharrin. In alkhairi ta aikata za a cika mata ladanta, in sharri ta yi za a bata sakamakon sharrin da ta yi. Duk wanda ya yi mai kyau to zai je ya gani a wannan ranar, za a ba kowa sakamakon sa. Wahum la yuzlamun, a wannan ranar su ɗin nan fa ba wanda zai zalunce su, ba za a zalunce su ba, daidai da ƙwayan zarra ba za a rage maka ba. Abin da kai shi za ka gani. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In kai mai kyau za ka gani, in kai mummuna za ka gani. Saboda haka kowanne rai zai gani. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan yana nuna mana aya Alqur'ani tana tabbatar mana da cewar mu shirya wa kanmu. Ana fahimta ko? Kowa ya shirya wa kansa. Kai za a tambaya abin da kai, kuma sannan abin da kai ɗin nan bayan an tambaye ka duk ka ba da amsa, in ka kuɓuta to Allah zai baka cikakken sakamakonka, ba za a zalunce ka daidai da komai ba, ba abin da za a rage maka. Sannan idan kuma sharri ne ka kasa amsa tambayoyi a gaban Ubangiji, haka za a baka mummunan sakamakonka, ba za a ƙara maka komai ba, ba za a zalunce ka ba, a ɗauko na wani a ɗora maka. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. To sai Allah ya ce
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah ya buga misali da wata alƙarya da ta kasance amina. Wannan alƙarya tana cikin aminci, mutma'inna, ga ta da natsuwa. Allah ya bata natsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Ya atiha rizquha ragadan, arzikinta yana zuwa mata da yawa, min kulli makanin, ta kowane ɓangare. Fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirce wa ni'imar Allah. Wannan gari suka ce ita ce garin Makka, domin Makka gari ne baladan aminan, gari ne mai aminci, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya garin ya zama mai aminci kuma garin ya zama mai arziki saboda addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce Allahumma ja'al hadha baladan aminan warzuqu ahlahu min ath-thamarati. Haka ne ko? Ya ce ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamanto aminan, mai aminci, kuma ya ce ka azurta mutanen garin da kayan marmari. A wata ayar kuma, rabbi ja'al hadha baladan aminan.
رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce rabbi ja'al hadha baladan ko hadha baladi ko hadha balada aminan, ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zama mai aminci, wajnubni wa baniya, ka nesanta ni da ƴaƴana an na abudal asnam, kada mu bauta wa gumaka. Saboda me yasa ya addu'ar? Innahunna adlalna kathiran.
إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Na'am.
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
To kaga sai kafa hujja da cewar addu'ar da i Allah ka nesanta ni da ‘'ya'yana kar mu bautawa gumaka, sai ce saboda sun batar da mutane da yawa. To kaga wannan idan aka ce a ƙasar ku ana halakar da mutane, to dage wa ‘'ya'yanka da addu'a Allah ya tsare maka su kada su zai su fada cikin wannan halakar. Ana fahimta ai ko? To Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya azurta garin, Allah ya sa ya zama mai aminci. Kuma Allah ya amshi addu'ar, ya sanya garin Makka ya zama mai aminci. Shi sa ma Allah subhanahu wata'ala a waɗansu gurare yana cewa a waɗannan garin na Makka, Allah yake cewa awalam menene ma awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
To ya isa ma iya nan gurin. Kaga anan Allah ya ce awalam numakkin lahum, yanzu ba mu kasantarwa da mutanen Makka ba ya zamanto haraman aminan, garin Maka aka haramta zubar da jini. Kuna fahimta ko? Aka sanya shi guri ne mai hurumi mai daraja wanda hatta dabbobi ma aka haramta a kashe su idan ana cikin harami. Kai idan mutum ya kashe ɗan uwansa ya gudu ya tafi Makka, aka ce in ya shigo harami shikenan ya tsira, sai dai in ya koma kuma a kashe shi, amma a nan gurin kam ya tsira. Man da kalahu kana aminan, duk wanda ya shige shi ya zama amintacce. Ana gane ya ko? Allah ya sanya shi aminan yujuba ilaihi thamaratu kulli shay, ana kawo masa duk kayan marmari da ake nema na komai. Kaga a garin ba a shukawa, amma kuma kayan marmarin da ake kawowa baka isa ka sami irinsu ba a yankin ku. Zaka gansu kayan marmari ne masu kyau wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ake kawo musu. Kuma Allah ya ce rizqan min ladunna, arziki ne da izamanto daga gare mu. To duk Allah ya musu wannan ni'imar, to fa kafarat bi an umillah, sai ta kafirce wa ni'imar Allah. Me ni'imar Allah? Suka karyata Annabi Muhammad. Ina fata an gane, shine ni'imar Allah. Domin Allah subhanahu wataala ya san manzon Allah shi ni'ima ce. Yace laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa tabbas Allah ya yi baiwa wa muminai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya aiko musu manzo daga kawunansu. To kaga manzon Allah baiwa ce da ni'ima da Allah ya yi wa al'umma. To wannan kafircewa manzon Allah da suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya nuna wannan abin da suka yi wato kafircewa ni'imar Allah ne. Domin a wani gurin Allah subhanahu wataala ce fattaqullaha ya ulul albabil ladina amanu qad anzalallahu
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا.
Na'am.
قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Rasulan yatlu.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا ليخرج الذين آمنوا من الظلمات
Na'am. Wa yukhrijul ladina amanu wa amilus salihati.
ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
To kun ga Allah ya ce fattaqullaha ya ulul albab, ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali. Allah yana kiran ma abota hankali su ji tsoron Allah. Sai ce qad anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ya saukar muku da abin da yake ambaton ku ne da ɗaukakar ku da darajar ku. An gane ko? Wanne ne shi? Sai ce rasulan yatlu alaikum ayatullahi, manzo ne gashi nan yana karanta muku ayoyin Allah mubayyinat, a bayyane, liyukhrijakum min liyukhrijal ladina amanu wa amilus salihati, dan ya fitar da masu imani wanda suka yi aiki na ƙwarai, min adh-dhulumati ila nur, daga mene? Daga duhun zalunci da duhun kafirci da duhun shirka, ila nuri, zuwa ga haske, shine addinin musulunci. To kaga manzon Allah Ni'ima ce ga wannan al'umma, sai suka kafirce mushi, suka yi butulci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa azaqaha Allah, sai Allah ya ɗanɗana wa wannan alƙaryar libasa, haka ne ko? Haka ne kuwa? Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata wato musibar yunwa, bala'i na yunwa Allah ya ɗanɗana musu. Wal kaufi, kuma Allah ya shigar musu da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Me suka aikata? Sun cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, yayi musu mummunar addu'a. Mummunar addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, Allah ka jarabce su da abin da ka jarabci Annabi Yusuf, irin shekaru na shekarun Annabi Yusuf, ma'ana shekara 7 ai fari. Allah ka jarabci mutanen Makka da wannan shekara 7 ɗin ana fari. To da aka fara fari, sai da suka fara jin yunwa da bala'i, yunwar da ta kai ta kawo fatar dabbobi da gashin dabbobi suke jiƙawa suna ci saboda bala'i. Suka shiga cikin musiba, ba abinci babu komai. Sannan kuma da za ka yi tafiya cikin nisan inda za ka je baka da fargaba, kawai suka fada cikin tsoro. Duk inda suka yi a cikin tsoro kawai. Allah sai ya jarabci mutanen Makka da wannan. Sai da fa bala'i ya bala'i, sai suka taso suka zo aka samu manzon Allah, aka ce mishi, waɗannan al'umma ‘yan uwanka ne, ka yi haƙuri ka roƙa musu Allah, Allah iyaye musu. Aka ce tun da su annabawa mutane ne masu haƙuri, ballantana kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya tausaya, ya tana da zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce Allah iyaye musu, sai Allah iyaye musu. Waɗansu malamai suka ce ba su kai shekara 7 ɗin ba, waɗansu kuma suka ce sai da aka shekara 7 ɗin sannan kuma suka roƙi wannan. Shine Allah ya musu wannan bala'in. To jama'a, an ba mu wannan labari ne mu ji mu huce ko kuwa mu ɗauki izina. Mu ma duk lokacin da Allah ya muku wata ni'ima, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku shugabanni na ƙwarai, sai kuka rena duk abin da suka yi. To daga baya kuka yi butulci, ba ku gode wa Allah ba da ni'imar da ya muku. To Allah zai ɗanɗana muku azaba, ku dinga ganin kanku cikin musiba da bala'i. Ina fata an gane. Yanzu ga sababbin saɓo nan daɗa fitowa ma suke a Najeriya, ƙaruwa suke, laifuffukan ƙaruwa suke maimakon su ragu. To al'umma muna ta yin waɗannan saɓan, kafircewa Ubangiji ne. Ni'imar da Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya tsare mu. Da ƙasar mu Najeriya a cikin Afirka tana daga cikin ƙasashe masu zaman lafiya, wanda na sani sama da ɗan shekaru 25 nan in ka duba, mutum zai iya tafiyarsa ko a dajin Falgore bacci ya kama shi, fakawa zai yi baccinsa kawai lafiya lau, baya tunanin me zai zo ifare da shi, yana cikin kwanciyar hankali. Amma a yanzu ƙofar gidanka ma ko gidanka ma kana tunanin ya za a yi, baka da natsuwa. Wannan laifuffukanmu ne yake jawo. Allah ya mana ni'ima a baya, ga arziki nan a gonakinmu, a ƙasa duka Allah ya ba mu tattalin arziki, muka butulcewa Ubangiji da irin waɗannan abubuwan. Allah ya jarabce mu, muka fada cikin wani yanayi, kayayyaki gashi nan sun zama mana. Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya sa mu gyara don mu samu natsuwa. Da haka Ubangiji a shirye ike yi wannan abin akan kowace alƙarya, kuma zai iya yin wannan abin a kowane lokaci ya ga dama, a duk ƙasar kuma da iga dama. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana buga mana misalin wannan alƙarya ne. Kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah, ta kafirce wa ni'imar Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, Allah ya ɗanɗana mata bala'in yunwa, wal kaufi, da tsoro, bima kanu yasna'una, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ya ce ni.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب.
Na'am.
فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
To kaga Allah ya ce walaqad ja'ahum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo musu, minhum, daga cikin su kuma manzon fa wanda suka sani, dan dangin su da suka sani. Fa kadzabuhu, suka ƙaryata shi. Fa akadhahumul azabu, sai azaba ta kama su, Wa hum zalimun, alhalin suna kafirai, suna mushrikai. Allah ya turo azabar ta zo ta shafe su. Sai Allah ya ce
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Na'am.
واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban, ku ci abin da Allah ya azurta ku da shi na halal kuma mai daɗi. An gane ko? Tayyiban mai tsarki, ana cewa tayyiban mai daɗi, ana cewa tayyiban kuma mai ake nufi? Mai tsarki. Ina fata an gane. Ku ci duk abin da Allah ya azurta ku da shi na halal wanda yake mai tsarki. Washkuru ni'matallah, ku gode wa ni'imar Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance Allah kuke bautawa. In ku masu bautar Allah ne, to ku gode wa Allah irin wannan ni'imar da ya muku. In ka ci ka sha, ka ce mene? Alhamdulillah. Ka gode wa Allah. Godiyan nan kala uku, domin ashukur ya sha bamban da alhamdu. Alhamdu tan ana faɗinta ne ko da ni'ima ko ba ni'ima, amma ashukuru ana yin sa ne idan ni'ima ta biyo baya. Sai yasa ya ce washkuru lillah. In kun ci kun sha, to washkuru lillah, ku gode wa Allah. To ya ake godiya wa Allah? Suka ce ashkuru la yatahaqqaqu illa bi umuri thalath. Godiya ba ta tabbata ta zama gaskiyar godiya sai ta haɗa al'amura guda uku. Al'amura guda uku take haɗawa sannan ta tabbata a matsayin godiya. Al'amari na farko, wato suka ce na ɗaya, i zama a yi godiyan nan da baki, a furta, a dinga faɗa mun gode wa Allah, Allah ya mana ni'ima, Allah mun gode maka, Allah mun yi kaza. Kaga an samu ashkuru bil lisan kenan. Sai ashkuru bil qalb, godiya a zuciya. Zuciyarka ta samu natsuwa, wannan ni'imar da Allah ya yi maka, ko da da wani ya yi maka sababi, ka dinga jin wannan ɗan adam ɗin sababi ne, amma wanda yi maka na haƙiƙa shine wa? Shine Allah. Ka dinga jin wannan a zuciyarka, kana farin ciki da Allah da yi maka wannan ni'ima. Sannan godiya ta uku, sai ka yi kuma bil jawarih, da gangar jikinka. Idan ni'iman nan Allah ya baka wani abu ne na farin ciki, sai ka faɗi kai sujada ga Allah. Kuna fahimta aiko? Wannan sujadar kana da alwala ko baka da alwala, kawai zaka faɗi kai wannan sujadar. An gane ko? In ka faɗi kuma ba laifi ba ne ka yi subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, ko kuma ka yi subhana rabbika, subhana mene? Rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Duk zaka iya irin wannan. Zaka iya subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Duka zaka iya wannan a cikin wannan sujada, kai wa Allah godiya. Sannan idan kuma dukiya ce Allah ya baka, godiyar yanda za a gani, a gani a jikinka, a gani a jikin iyalanka, a ga canji a gidanka. Idan da ana shan kunu da safe koko, to yanzu za a iya shan kwai da biredi da ti da madara, iji haɗi kirtif misali, to a ji wannan, a ga wannan a gidanka. Amma Allah yi maka wannan ni'imar kuma ka ƙi, to fa baka gode wa Allah ba. Domin Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, game da ni'imar Ubangijinka ka bayyana ta. Sannan kuma kai aiki na ƙwarai. In lafiya ce Allah ya baka, ai ni'ima ce, to kai amfani da lafiyar wajen bautar Ubangiji. Ana ganewa ko? Don haka ne ma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana ita godiya ga Allah tana nufin aiki ne na ƙwarai. Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kaga a nan gurin abin da ka faɗa, ka ce ne ya Ubangiji ka kimsa min in gode wa ni'imar da kai min da kuma kai wa iyayena. Wa an a'mala salihan shine ne aiki na ƙwarai. To kaga kenan ashe godiyar ni'ima a yi aiki na gari, ka yi nagartaccen aiki, wannan godiya kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma an baka, eh, alhamdulillah, mun gode Allah, mun yi kaza, amma kuma ba a gani ba a aikace, to ina baka gode wa Allah ba. Da haka godiya sai ta hada waɗannan rukunan guda uku take tabbata. Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Allah yake cewa fakulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya halatta ku halalan tayyiban, na halal wanda yake mai tsarki. Washkuru ni'matallah, ku gode wa ni'imar Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah kuke bautawa to ku gode masa. Lokacin da kai godiya ga Allah kuma ni'imar In ka gode kuma Allah ba zai barka haka ba, sai ya ƙara maka. Na fata an gane. Allah in ya maka nema.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, yayin da Ubangijinku ya ba da izini, ya ba da shela, ya ba da sanarwa, yake cewa me? La in shakartum, wallahi idan kuka gode min a irin ni'imar da ne muku, la azidannakum, wallahi ni kuma zan ƙara muku wannan ni'imar. Duk lokacin da kake godewa Allah akan ni'ima, Allah zai ƙara maka. To wannan baya hana wanda i sababin ni'imar ta zo gare ka, shi ma kai masa me? Ka masa godiya, ba laifi ba ne. Idan mutum ya yi maka wani abu na alkhairi, sai ka ce to Allah ya saka wa wani da alkhairi. Wannan addu'ar da kai masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sana'a lakumul ma'rufa fakafi'u, wanda ya muku kyakkyawan abu to ku saka masa. Sai ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku samu abin da za ku sakan kamar da shi ba, to fad'u lahu, ku yi ta masa addu'a hatta ta yankantum annakum qad kafa'tumu, sai kun ji a zuciyarku kai ai a yanzu ko mun sakawa na da abin da muka yi masa. Sannan manzo Allah ya ce babu irin abin da mutum zai maka na alkhairi kai masa addu'a da tafi komai, ka ce masa jazakallahu khairan, Allah isaka maka da alkhairi. Ina fata an gane. To wannan ba karamar addu'a ba ce, babbar addu'a ce. Da wannan muke cewa mun zo ƙarshen wannan karatun na yau, za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah kai mu gobe mu ɗora. Sannan za mu yi addu'a ga wani bawan Allah da ya aiko, wanda ba shine alkhairinsa na farko ba, ya aiko da cewar zai zo isanya mana sola guda biyu a nan gurin, kuma zai turo za a zo a saka. Da haka mune masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, yanda zai haskaka mana wannan guri shi ma Allah ya haskaka mai kabarinsa da shi da iyayensa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Shine Shehu Ubale, wato Alhaji Uthman kenan, a kaninsa Alhaji Garba, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan ba shine alkhairinsa na farko ba, ba shine na ƙarshe ba, kuma muna fatan ya ci gaba da yin wannan aikin alkhairin. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarsa albarka, da shi da duk sauran wanda suke mana ayyukan alkhairi. Nan makaranta da kuke gani, wallahi duk watan duniya yana turo mana kuɗaɗe da ake dan yanda za a yi a dinga samar da gyare-gyare na makarantar nan. Zai turo mana da kuɗaɗe 60,000, dubu kaza duk wata. Akwai lokacin da aka yi 'yan watanni sai da aka turo 300,000 da wani abu. Haka ya turo mana su don a samu a gudanar da aikace-aikacen makaranta da kuma gyare-gyarenta. To wani abun ba ma makarantar kaɗai ba, har masallaci in abu ya faru sai kaga an zo an taɓi wannan kuɗin an yi aiki da shi. Ba ma masallaci kaɗai ba, in ƙungiyar ne abu ya shafe ta, a cikin wannan kuɗin kuma sai a taɓa kuma a zo a yi. Saboda haka muna fatan Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah maɗaukakin sarki, duk wanda suke bawa addinin Allah gudunmawa, Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wallahi yau ɗin nan na samu wani daga cikin 'yan siyasa, nake mar ƙorafi, na ce kun yi mana wani abu amma za mu rama mu ma wata rana. Wallahi nake gaya mushi, na ce kun mana wani abu, an zo kun zo nan aka zo aka sa sola, kuka je kuka kai masallatan can kuka sa musu huɗu, mu ko ɗaya ba ku saka mana ba. Na ce wannan adalci kuka yi mana? Ba mu da masu zaɓar ku a cikinmu, kuma ba ku buƙatan ƙuri'ar mu ne, ko ba haka ba? Na ina masa, na ce ina ce mar in aka kawo to muna bin ku bashi da cikin makaranta da nan muna buƙata. Ya ce wallahi sun tsara da nan da kaza, amma wane ya canza ya zo isoke gurin da baya so, ya ce a kai gurin da yake so. Na ce to shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu ku yi mana. Muka yi magana, na gama kenan faɗa zuba, na kwanta kuma ina ɗan bacci bayan azahar, kawai aka kira ni aka sanar da ni ga wannan alkhairin kuma za a zo a saka mana. Allah ya saka da alkhairi. Haka lokacin da duk gyara da zaka gani sai kaga Allah yana kawo mana ta inda za mu samu. To muna nan masallacin nan sai ya zama irin na Madina in Allah ya so ya yarda. Dai ne ma za mu dora a saman da izinin Allah in Allah ya so. Ba ku ga dirkokin nan ba, ai alamar bene ko? To insha Allah zai zama nan in Allah yadda. Allah ya sada da mu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.